Lillahi, kamar yadda ya tabbata daga suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa idza nazala manzilan, idan ka sauka zuwa ga wani masauki, ka kai ziyara ne ga ofis ɗin abokinka ne, ko ka kai ziyara a gidan wani daga cikin abokaninka ne, ko ka an sauke ka a wani gida ne, ko ka kama hotel ɗaki ne, ko ka kama gida haya ne, duk da lokacin da ka sauka ga wani masauki, to abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi a lokacin da ka shiga wannan waje shine ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗi haka, to ka kuɓuta daga kowace irin cutarwar da ke wannan waje, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakan ma ya tabbata a wata hikaya da ake kawowa ta wani bawan Allah. Wani gida ne, masauki ne, wanda duk lokacin da aka saukar da wani bako a wannan wuri, to ana waye gari sai a samu wannan bako Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka rasa dalilin da ke sa mutane suke mutuwa a cikin wannan masauki. Da ƙarshe to akwai wani malami yana wa'azi, yana gargaɗi, yana wa'azi. To mutanen wannan gari su a ganin su wannan malami ya dame su, sai suka shirya mai shiryayya kamar yadda aka shirya wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam makirci, aka hasa wuta, aka ce zo ya zo da nufin sai ya faɗa ƙarƙashin wutar na ya halaka. Shi ma sai suka sauke shi a wannan masauki da nufin cewa za a wayi gari a ɗauko gawarsa. Sai aka wayi gari wannan bawan Allah, wannan malami, shi bai halaka ba. Daga ran Allah ya waye, suka zo da tunaninsu za su je su ɗauko gawar wannan malami. Kawai sai suka je suka isko wannan malami salin alim, lami lafiya. Me ya faru? Wannan malami ya ce lokacin da ya sauka wannan masauki sai ya yi alwala, ya na fila raka'a biyu, duk waɗannan abubuwa na neman tsarin ya ambace su. Can da dare ya yi dare, sai ya riƙa jin wani sauti da gumza saboda ibadar da yake, sai ya riƙa jin kururuwa irin da gumza. Kawai sai cigaba da karanta Ayatul Kursi. Yana karanta Ayatul Kursi, sai ya ji ƙaran nan ƙaruwa take, musamman idan ya kawo wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwal aliyul azim. To fa da ya fahimci yana faɗan nan wurin gumza nan na ƙaruwa, sai ci gaba da maimaita wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwal aliyul azim. Da ya riƙe wuta, ya riƙe wannan aya musamman a ƙarshen ta nan, kawai can sai ya ji ɗif. Daga ran Allah ya waye, ko da ya zo ya duduba, ya duduba, sai ya ga nan wurin ya ƙone, ga toka na alamun cewa wani abu dai ya ƙone, wani halitta ta ƙone ta Allah. To shine mutanen garin da suka zo da tunanin za su ɗauko gawar wannan bawan Allah, suka tarar da mutumin na lami lafiya. Me ya faru baka halaka ba? Ga dalilin da yasa bai halaka ba. To idan kai za ka sauke ka a masauki, ko ka kai ziyara a gida ko ofis na abokinka, menene kake cewa ne? Kana cewa a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, ko kana bagewa da surutu da labari har bala'in da baka tsammani bai same ka? Assalamu alayka ya Rasulallah.